Ya kamata a ce kana bani lokacinka muna zama mu tattauna wasu abubuwa wanda suka shafi rayuwata. Malam, magana fa nake.
Wai kai bakinka baya shiru ne?
Ban gane bakina. To akan me bakina zai shiru? Kai ka yi shi ko kai ka ban shi? Allah yankan bakin a hana ni magana?
Ya kamata ka ringa ware lokacin nazari a rayuwarka. Ba ko da yaushe surutu ya fi tunanin ka yawa ba.
Wajen Allah tambaye ka, ungozoman mu ta tafa faɗa mana ni da kaiwa girmoni? Yau aiki na ji kai kamar na manyanci. A cikin maganar ka akwai hankali. Ya kamata a ce lallai in rinka nazarurruka da yawa, ina duba wasu abubuwan da ya kamata a ce na duba. Amma ya kamata a ce ina nazari, ina tunani, ina satin collaboration, ina satin maganization, ina satin Amazon. Kuma fa abokina kayi tuna ka sa ni na yi tunani mai kyau. Lallai ya kamata a ce na samu wani abu na bawa Alitini saboda wannan ko sani tunani iya gudu. Ai ba kai ba, ina wallahi duk inda kai ni sai na lalaba na ganka. Dan a ƙasar nan ba inda kai saka ni wanda ba zan ganka ba da ido na nan nan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kinga. Sallama wata babbar kyauta ce wacce ake roƙa wanda aka yi wa ita a wurin Ubangiji. Ƙin amsa ta rowa ne, ko in ce rashin alamar karɓar kyauta ne.
Wa alaikum salam.
Madalla. Sunana Umar. An haife ni 16 ga watan Fabrairu, wanda masana suka fassara da watan soyayya. Wannan wata shine Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware.
Sai kuma me? Me ya shafi da ranar haihuwarka?
Gabatarwa ce da fatan samun nasarar farautar zuciyarki.
Ban ga ta yadda kare zai farautar kura ba.
Baki lura sosai ba ne? Amma wannan ba kare ba ne. Zaki. Ki taimaka ki bani lambar wanki. Ba mutunci ki ba ne tsayuwa akan titi. Ki taimaka ki bani lambar wanki. Ba mutunci ki ba ne tsayuwa akan titi.
Ai ba ni na tsaya ba, kai ka tsayar da ni. Kuma ba gayyato ka ne ba.
A zahiri kenan, amma a baɗi ke kika gayyato ni, shi yasa ke kanki baki sani ba.
Kamar ya?
A zahiri gaskiya kina da wani sinadari na mayan ƙarfe a zuciyarki wanda ke janyo hankalin duk wanda ya tozali.
Me ka mayar da ni kenan?
Kyakkyawar mai sa'a da farin jini. Dan Allah, ki bani lambar ki.
Ki ba mu adireshi. Kai tsaye. Garban ƙauye, mijin Alitini, mai masa, mai kuma dubin sa'a, domin ni kaɗai ne ɗan sa'a a ƙauyen. Wato a takaitan taƙaice wannan abokina ne, kuma na fi kowa sanin shi. Nagartarsa ta sa nake da yaƙini akan inda yake baki zaɓi wannan bawan Allah ba, to kamar kin saki maciji a yayi ne. Lokacin da kika je ɗauko shi duk sai kin ɓata jikinki. Dan haka ki zaɓe shi, na tabbata zai baki kuɗi.
Wannan gaskiya ne.
Allah sarki.
Da Allah, ki jaraba ni.
Sunana Maryam Usman. A gidan mai unguwa nake. A layinmu akwai makarantar almajirai. Shikenan?
A. Ai sai ki bamu full details.
Maryam Maryam suna da yawan unguwarku. Ki taimaka ki fayyace mana mata yadda za mu gani.
Layin naku da makarantar allo? A to abokina Allah ba da sa'a.
Me yasa?
A ni in dai layi da makarantar allo ba na zuwa.
Dalili shine duk layin da yake da makarantar allo ba zai je ba saboda tsohon ƙolo ne a makaranta. Kubcewa yi daga mari ya gudu. So duk malamin da ya ji an ce ga makarantar allo ko ya biyo hanya ji makarantar allo gudu yake tunanin shi kullum kama shi za a yi.
La la ki ji ban kaɗaɗɗe, ka ji ban kaɗaɗɗe. Yanzu a gaban ta ma he kai mun ban kaɗa. Eh a to amma dai layin su dai Allah ya kai ku lafiya.
Ma Hajiya Maryam, mun gode sosai.
Ya gode sosai. Allah ya kawo zai kawo zai.
Lafazin so, lafazin soyayya, so yakan samar da wani ko sai ya koka.
Allah.
Da gaske ina son ki kuma zan iya ba da rayuwata saboda ki.
Ina tsoron faɗawa soyayya. Shi yasa tsawon lokaci bana ba samari dama.
Kina da gaskiya. Soyayya wata rayuwa ce wacce tana buƙatar taka tsantsan. Amma alƙawari kaya ne. Shin in na ɗau wannan kayan za ki yarda da ni?
Wani tabbaci nake da shi wacce ba za ka yaudare ni ba?
Tabbas samari da dama suna amfani da abubuwa da dama don su cimma soyayyarsu. Amma ni soyayyar kawai na sani. Ban ma san me ake nufi da yaudara ba. Dan ban taɓa yi ba.
A lokaci da dama ana neman yarda da waɗannan kalaman, daga baya kuma a yi butulci. Lokuta da dama ana neman yarda da wannan kalaman, wani lokacin kuma sai a fitirce.
Kina da gaskiya antina a cikin wannan bayani.
Ni ce antin naka?
Eh mana. Ai abin da yake faruwa shi wannan da kike gani lokacin da za a yi mana shayi ai ya girme ni da kwana 2. To yaya ne a gurina, da haka duk wanda yake so ni ma na ɗauke ta yaya a gurina. Ya Allah sarki.
To za ka iya tashi ka ba mu wuri?
Me yasa zai tashi?
To, yana yi min katsalandan cikin soyayyata. Kin ga in baya nan ina tunanin zan fi samun sakewa.
Eh to abin da za a yi, ai ni ka san ni ma hadimin soyayya ne. Zan so in ba ku iska, ina ga akwai abin da za ku tattauna.
Yau
Yakwa.
a matsayinka na wanda ya san makamar aiki.
Na san makamar aiki, na san lago, na san muƙamuƙi na soyayya. Saboda da na je damba ma ni damban soyayya ne.
Yawwa.
Ko za ku ɗan tattauna wani abu? Ina nan ne.
Gaskiya ban ga laifinki ba karon farko da kika ce kina jin tsoro. Kuma na yi nazari sosai ni kaina zuciya ce ta fi ƙarfi na. Kuma na san kin mun uzuri akan haka. Abin da nake tunani a nan ko in ce nake neman shawarar ki shine ta ya za mu samu mu shawo kan kowa da kowa mu samu goyon bayan su.
Idi baban Mamman. Ai, kuma ai na ƙyale ka dai ko? Waƙa fa nake yi nan fa ita ma shata fa nake tuna.
Ai muna jin ka.
Shine ai to ku ci gaba da abin kwa ina kallon ku.
Mutumin naki sai an.
Baba kan kada me kwari.
Yanzu na yarda da soyayya da kake min ta gaskiya ne. Zan iya sadaukar da raina domin ka.
Wai dama kina nufin abin da bawan Allah ne ke faɗa min akan soyayya gaskiya ne? Wannan this is my saving memory education.
Wannan ita ce ta zama hujjata da na fito a gigice ba tare da sanin ma kayan da zan sa ba. Kwana ɗaya kawai muka ba mu haɗu ba, amma ji nake kamar mun shekara guda.
Kewarka da na yi, ban san ta yaya zan yi bayaninsa ba.
A cikin idonki nake ganin ƙarin bayani kuma na gamsu.
Lallai abokina ka shahara. Abinda fa na fuskanta fa kullun cewa kanku zuciyoyinku fa a ambulance kun dora fa. Ni kai na fa ina mai tabbatar ma fa dole ma sai na mutu akan soyayya. Allah ina gaya ma.
Mutuwa kuwa?
Mai ƙarfi.
Har ka sa ina kunyan kallon idonka.
Ka.
Kunyar ki gare ni ta ƙara min ƙwarin gwiwa. Domin kuwa mace ba ta jin kunyar kowa sai wanda take so.
Haka ne kam.
Wannan ya tabbatar min tabbas kina so.
Ni ma kuma na ƙara tabbatarwa tilas tana son ka. Kuma dole ni ma sai na yi foundation. Alƙur'an dole sai na yi gini. Na yi foundation ɗin soyayya mai ƙarfi.
Ina son ka.
Ni ma ina son.
Ni kuma ina son ku duka. Ina son ku duka kuma ni ma in Allah da sai na kawo muku ta abokiyar wannan ɗin.
Za mu ga result.
A ina zuwa.
So tafarki ne, shi so yaƙi ne, in wani yayi nasara wani ko akasin nasarar ne.
Ba ni zai kama zuwa.
Lafazin so.
Mata, mai goro, ji mana. Haba mai goro, ya na ga kina abin haka wannan, kin san dai dole in muka gan ku mu sai mun yi magana.
To na nawa za a baka?
Allah sarki, ba goron zan siya ba, amma ina da wata magana da ke wadda tafi in sai goro.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Ina jin ka.
Ina so in jaddada miki wasu kalamai na masu ƙarfi wanda za su tabbatar miki da abin da ke cikin zuciyata ba fa na wasa ba ne. Dan ka cokan ɗina da kika ganni a nan a yanzu zan iya sadaukar da rayuwata a kanki.
To daga gani na kawai sai ka cira ka iya sadakar da rayuwanka a kaina?
Ai so ne, sanki nake yi. Ai ina ganin ki ƙaunaki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata. Dan haka ni fa na fi tsoron rasa soyayya ki fa da rasa raina.
Za ka iya rasa ranka a kaina?
Ke zan yadda ni mutu a banza ke kirayu.
To idan da gaske kake ka sha guba a kaina.
Hakan zai zama mafita kuma maslaha a cikin zuciyarki ki yadda sanda nake miki na gaske ne?
Eh, zan yadda.
To ni kwa zan dumbuli ruwa ne tsarki na kwankwaɗi guba a gabanki saboda sanda nake miki.
To shikenan. To a nan gaba akwai wani shago inda ake sai da iPhone, ka siyo ka sha a gabana na gani.
Hakan zai saki farin ciki?
Eh.
Ba ni minti 2.
To. An daina rena min wayo akan soyayya, ka je ka siyo iPhone ka zo ka sha a gabana na gani.
Amu alaikum salam. Ya barka dai.
A akwai haifo?
Akwai haifo mana.
Nawa ne?
₦30 ne.
Yaffa. Bawan Allah ka tabbata haifo ne?
A'a, tun da ka tambaya aka ce ma akwai haifo ne mana.
To zandumo mun leda guda. Ka tabbatar dai haifo ne ko?
Haifo ne mana, tun da ka faɗa aka tambaye ka haifo ne.
This one na haifo. This. Thank you.
Ai wanki lafiya.
In zibil birmat. Ba ruwanka da abin da ba.
Fararen kaya ake wankewa baƙaƙe ba.
Ba abin in yadda na ga dama cin dan wake da diga.
To Allah.
Yadda na yi ma daidai ne ni a ƙyale ni.
Aikin banza, dama na san ba siyowa zai yi, bari dai na jira shi ya dawo na gani.
Haza hazihi ilal daru man walidin ala haza walidaini. Sani dai.
Yawa san.
Ai ina zuwa nake ta gudu ne sauri domin zo in tabbatar miki da abin da nake faɗa gaskiya ne. Wannan shine dai ko?
Shi ne, ni na ɗauka ma ba dawowa za ka yi ba, da har wucewa zan yi.
Ita soyayya da kike gani rayuwa ce wadda ko bayan ka mutu ruhinka zai ci gaba da ingiza wannan soyayyar. Haka abokina na ji iya jaddada min kalaman soyayya. Don haka because of you zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni ɗin nan ni ne majarin ɗin wannan zamani.
To shi kenan, ina jiran ka, ka sha in gani. Na gaskiya ne ko wannan?
Shin shi ki? Kin ji?
Eh, na ji.
Kin ji shine?
Eh, shi ne.
Na gaske ne.
Na gaskiya ne?
Dan in tabbatar miki da cewar ina matuƙar son.
Ayo. Ayo.
Kai? Kai.
Ban san me kake so ka ɗauko mana ba, Garba. Ban san me kake so ka ɗauko mana ba. In ka mutu fa, me kai ka wannan ganganci haka?
To ai, ba kai ba ne ba, kai ne fa ka gaya mun kace fa masoya fa za su iya kashe kansu fa saboda soyayya fa.
Ka. Da na ce za su iya mutuwa saboda soyayya, ina nufin idan Allah ya nufa sun yi aure, ba soyayya ke sa ya aure ba. In sun mutu a ma'aurata suka shiga aljanna, duk a can za su haɗu. A wannan asali ne na addini ai, ba magana ce ta kai ba ai.
Ai ni abin da yasa kai ne fa kace mun fa in dai akan masoyiya ne fa mutum zai iya sadaukar da ransa fa dan masoyiyarsa ta inganta fa.
Kai, ba dai ita ne kake tunani Maryam ba?
Eh.
To jiya ma wani mai mota ya kasa ni, na je na yi kiran duniya ta ƙi fitowa.
Maryam ɗin?
Ah.
Allah tsine mata albarka daidai gwargwado. Allah tsine mata albarka daidai gwargwado, ita ta sani a halin nan. Ka rinka zazzago kalamai da kai da ita. Da kai da ita ku ne kuka sani a halin nan. Yanzu maganeto na wannan, maganeto na wannan baya.
To ai kai an samu an ceto ka da kyar. Haifo fa ka shafa.
Da za an zuba min shinkafa ma bana jin tantanta.
Haifo ka shafa.
Kai na inuwa, kai na inuwa.
A ina inuwa kake ai?
A inuwa nake. A inuwa nake.
Kai?
Jani du ebe ni duka kai ni gida. Ebe ni duka kai.
Kai dai ga masu hucewa yanzu. A dole. Kan bala'i. Haifo saboda soyayya. To ai wannan ka ci uwar Sharukan ma. Ka mutumi na ko Indiya za mu kai ka ne.
Lafazin so,